Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmat shaykh dullana bi hadha al-muhdari wal ta'tifi bi nazratin tati lana bi zafari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haɗewa a wannan halka mai taken muna godiya kashi na huɗu, a wanda a kashi na uku wadda ta gabata, halkar ta gabata yanzu nan, mun yi magana akan abin da malam ya nabbahar lokacin da ya zo magana akan Muhammad bin Abdul Wahhab, shine yana kira da ayi adalci. Idan za a yi maganar Muhammad bin Abdul Wahhab, a yi magana daga abin da ya faɗa ba daga abin da wasun shi suka faɗa ba. Domin ma muna kira ga wannan in dai adalci ake nema. Gashi da kanshi yana karantowa daga littattafan malamanmu wasu wurare wanda yana neman inda aka yi wa annabi ɓatanci ko aka faɗi kalma ta ƙasƙantar da annabi, kalmar ƙasƙantar da annabi a littattafan shehunanmu, dan ya ce wai su suke koyar da 'yan ɗariƙa. Kuma har yanzu duk duniyar musulunci sun san 'yan ɗariƙa su ne masoyan manzo Allah. Har yanzu duk wannan abin da ake, amma abin mamaki dan wani hadafi, dan wata manufa ko ake juya lamurra haka. So wannan dai na ɗan yi background akan abin da nake son ɗora bayani na akai shine, in dai insafi ake nema kamar yadda shi malam yake so, in za a yi magana akan su a yi musu insafi, a yi musu adalci. Amma shi ya kasa in zai magana akan mu ya mana insafi, ya mana adalci, ya ɗauko littafin maƙiyinmu, babban maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya, wanda shi ya ƙarar da rayuwar shi gurin ganin sai an daina ɗariƙar Tijjaniya. Wayyo bawan Allah, ya yi wahala. Ai buƙatar bata biya ba har yanzu. Taqiyuddin Hilali ya mutu, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kanshi, musulmi ne, Allah ya ji kanshi, ya mutu. Amma har yanzu ana ɗariƙar Tijjaniya, har a inda kabarin shi yake a nan Casablanca. Kabarin shi na nan Casablanca inda ake cewa Darul Bayda. Kabarin shi na nan, bawa Allah na nan kwance, amma har a nan zawaya na ɗariƙar Tijjaniya nawa na je ne wazifa suna nan. A nan ƙasar Magarib lamarin ɗariƙar Tijjaniya sai abin da ya ci gaba, wanda hatta shugaban ƙasarsu Almalik Muhammad Nisadis ba Tijjaniya ne, usra ɗinsu duk Tijjanawa ne, shehannan malamai fitattu a nan mafi yawa duk Tijjanawa ne. Ya yi ta ƙoƙari bawa Allah ya ga bayan Tijjaniya, bai ci nasara ba. Malam Asadus Sunnah wanda ya rubuta littafin ma bai ci nasara ba, balle kai da karantawa ne naka, kana karantawa ma kana ɓanna. So da haka muna roƙo, in dai abin da yake faɗa akan kansu a yi musu insafi, to mu ma muna kira dan Allah mu ma a yi mana insafi ɗin. Kuma ina kira ga masu hankali su dai bibiyi lamarin nan, an siyasantar da addini. Kowane lokaci mutane za su yi ƙoƙarin a ganin cewa sun yi ƙoƙarin ɓata wasu wai don su gina kansu, ba san ba shine usulubi ba. Usulubi na ci na gina kanka shine ka yi aikin kirki kawai, ka yi aikin kirki kuma ka yi don Allah. Amma ka ce sai ka ɓata wani sannan kai zaka gina kanka, wannan usulubin karkatacce ne, abinda addini bai zo da shi ba, kuma masu hankali ma ba sa tare da wannan ce sai ka ɓata wani sannan kai daraja, ma'ana kai ba ka da daraja kwata-kwata. Dole sai ka dawo da darajar wani mai daraja baya, an yarda darajar shi ta dawo baya, sannan kai za ka fara tunanin to kai za a iya ɗaga ka. Wannan ba daidai ba ne. So na yi jotin wasu abubuwa akan abubuwan da na bibiye shi a karatuttukan baya, zan bi in ɗan karanta su a yanda ne jotin ɗinsu a wancan lokacin. Ina tunawa a halkar shi ta 59 wanda ya gabatar da ita ranar 28 ga watan 4 2013, 2020, amen, 2020, ya faɗi wata kalma, ya ce masu hasashe na ganin cewa an ƙirƙiri ɗariƙar Tijjaniya ne an jingina wa Shehu Ahmadu Tijjani saboda a ruguza da'awar ɗan Fodiyo da ɗan Abdulwahabi. Shi ya sanya aka ƙirƙiro zikirori da ba su da asali aka kawo domin a bar na annabi a yi nashi. An bar Hisnul Muslim, an bar Al'azkar na Imam Nawawi. Wannan a cikin wannan halkar tashi ta 59 faɗi haka. Wallahi ya ba dariya. Wai an ƙirƙiri ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu da aka wa da'awar Muhammad bin Abdul Wahab.
Da ta Shehu Dan Fodiyon matsala wai. To ai jiya mun tattauna wannan matsalan gata malam. Karatun tarihin ne ke da ɗan rauni ɗaya kenan, ko dai kana da rauni a karatun tarihi ko kuma ka san shi magana juya gaskiyar. Lokacin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi rayuwar shi ya ƙare, kamar yadda muka faɗa a jiya, da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab bata leƙo Makka ba ma tukunna, ba ma ta leƙo Makka ko Madina ba, bata zo ta yi sallama ba ma balle a ga 'yan garin za su amshe ta ko ba za su amshe ta ba. Lokacin da Shehu Tijjani, duk da kana cewa kafin Shehu Tijjani a haife shi haddace Qur'ani, Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo babban malami a duniya. A'a, ba a duniya ba, a ƙauyensu na Dir'iyya ne. Ka gyara wannan maganar. Ya zo babban malami a ƙauyensu na Dir'iyya, dan ba wai duniya ba. Da awar shi ta zo Makka ta ce assalamu alaikum, a fara jin labarin da awar shi a Makka ko a Madina sai 1218, kamar yadda na faɗa jiya, 1218, lokacin sauran shekara 12 Shehu Tijjani ya bar duniya. Lamarin Shehu Tijjani tuni ya cika dama, tuni ya cika Shehu Tijjani, lamarin shi tuni ya cika. Amma wannan shekarar da nake faɗa maka, shi Muhammad bin Abdul Wahhab bai kawo aqida shi Makka ba, dan tana ƙauye ana renanta ya mutu. Da shi da ƙauyawan Dir'iyya suka yi ta yin abinsu, da sarkin ƙauye suka yi ta yin abinsu, suna kashe mutane, suna ƙwace dukiyansu, sai su kawo wannan sarkin ƙauyen humusi su ce ga ɗan tallafi, ga humusi na jihadi wannan a asa baitul mali. Sarkin ƙauye ya ga a da wannan income ɗin da yake zuwa ya kamata ya ɗaure wa waɗannan 'yan fashi da makamin gindi, sai ya ɗaure musu, ya riƙa taimakon su da abin da suke buƙata, kuma yana goyon bayan su tunda an je an kwato dukiyar mutane. Wani zai ce na faɗi kalmar fashi da makami. I'm sorry to say, na ɗan saki harshe na ya ɗan yi tsauri, a yi haƙuri, ban so faɗan haka ba. So amma idan ka ɗauki ƙa'idar shi ne, ɗan fashi da makami zai tsare mutane ya kashe su ya ƙwace dukiyarsu ba da haƙƙi na shari'a ba, don wani son zuciya shi. Su ma mutanen nan haka suka riƙa bi suna kashe mutane suna ƙwace dukiyarsu ba da haƙƙi na shari'a ba, don wani tunani nasu na cewa mutanen nan kafirai ne. Da za ku samu a As-Sawa'iqul Ilahiyya na Sheikh Suleiman bin Abdul Wahab, dan uwan Muhammad bin Abdul Wahab, uwa ɗaya uba ɗaya. Ina so mutane su bi wannan littafin su gani menene da'awar Muhammad bin Abdul Wahab ta kunsa. Wannan wanda ya rubuta gida ɗaya suka tashi da Muhammad bin Abdul Wahab, kuma har Muhammad bin Abdul Wahab ya mutu ya bar duniya, Suleiman bin Abdul Wahab yana nan akan rayuwar shi. So da haka babu wani labari min al-alif ila al-ya ina Muhammad bin Abdul Wahab wanda mutum nan bai sani ba. So da haka adiba littafin na As-Sawa'iqul Ilahiyya za a ga me ya faɗa akan wannan da'awar ta wannan mutumin. So ashe abin da yayin, duk da na ce fashi da makami, na dan saki harshen ya dan yi tsauri, ba na so in zama mai yawan magana da za ta zama tana isar da sako maran girmamawa ga mutane. Da Allah a yi mun afuwan kalmar da na faɗa, duk da dai in an ɗora ta a haƙiƙa za a ga suna kama da 'yan fashi ɗin, amma dai ina neman afuwanta, duk Allah a yi mun afuwanta, na ɗan saki harshen ban so hakan ba. To wannan mutumin da ala aiha lokacin da yake ta wannan magana, shi Muhammadu Abdul Wahhab har ya gama rayuwar shi bai fidda da'awar Wahabiyya daga ƙauyen Dir'iyya ba, bai fidda ta ba. Wannan sarkin wanda su ne yanzu ake cewa Ali Saud, sarakunan Saudiya na yanzu, da kuma familin Muhammad ibn Abdul Wahhab da 'ya'yan shi da ya bari da almajirai, wanda 'ya'yan shi su ake cewa Ali Sheikh, su ne kuma a gidansu ake mufti mufti har yanzu a Saudiya. Waɗannan su ne waɗanda suka ci gaba da ƙoƙari bayan mutuwar Malam Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab gurin ganin da'awar shi ta tafi. Bata zo suka anshi Makka da Madina suka riƙe a hannunsu ba sai bana shekara 95 kwata-kwata, 95, 95, wanda ba Muhammad bin Abdul ba Shehu Tijjani Abdullahi, Shehu Ibrahim ma shekarar shi 25 a duniya lokacin da da'awar Makka da Madina koma hannun da'awar Wahabiyawa. So da haka maganan cewa wai an kirkiri wai ɗariƙar Tijjaniya wai dan aka kawo da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab a cikas, wannan rashin sanin tarihi ne. A lokacin da Shehu Tijjani ke rayuwar shi magabaki ɗaya, ko wannan maganan babu na Muhammad bin Abdul Wahhab, ko a Makka ma ba a san shi balle har ya fito jazirar Laraba, har ya fito a Biladil Arab, har ya zo Afirka, har ya zo nan Al-Maghribul Aqsa. Duk wannan dan an bi tarihi malam zai sani. Saboda haka wancan shubuhar da kake kawowa bata hau ba, ina ganin ya kamata a sake duba tarihin. Idan na yi kuskure cikin tarihin, babu laifi malam ka fito ka gyara mini, a shirye nake zan an shi gyara. In dai wannan abin da na faɗa, in an san zai ture, in dai wannan abin da na faɗa ya zama haka, ya zama kuskure sai a fito a yi bayani. Ni dai ina riƙe da hujjoji wanda in mun fito za ka yi bayanin cewa abin da na faɗan ba daidai ba ne, so sai mu gane ni da kai wane ne yake a wannan. Sai ka ce wai shi yasa aka ƙirƙiro wasu zikirori da ba su da asali aka kawo domin a bar na annabi. Wai ka ce wai da ka tashi faɗin na annabi sai ka ce an bar Hisnul Muslim. Dan Allah ka ji abin dariya. Hisnul Muslim, waye Hisnul Muslim? Wanda ya Hisnul Muslim shine Sa'id ibn Ali bin Wahaf al-Qahtani. Qahtani ɗin nan ina zato in ba 'yan kwanakin nan ba har yanzu yana nan da ran shi. To kwanan nan ko? A 'yan kwanakin nan. Amma abinda na sani an haife shi 1951. 1951 duka duka da haihuwar wannan malamin bana shekara 70 ba ɗaya, 69. To ga malam yana cewa kwanan nan ya rasu. To wannan kenan. To Qahtani ɗin nan wai ka ce wai an kirkiro ɗariƙar Tijjaniya don a ɗauke hankalin mutane wai daga zikirori na annabi, wai irin su Hisnul Muslim. Kai kai, wallahi wato wani abu ana yin shi sai ka ji wallahi ba malamai ne kamata su yi wannan magana ba, wallahi wallahi ba malamai ba ne. Al-azkar na Imam Nawawi wannan da haka ka tsaya shikenan, da haka ka tsaya shikenan. Amma fara faɗin Hisnul Muslim da ta'assubanci na mutumin da yanzu haka shekarar shi ma bai yi da 70 da haihuwa ba a duniya, kace wai an kirkiro zikirorin ɗariƙar Tijjaniya wai da a ɗauke mutane daga wannan zikirorin na Hisnul Muslim. Kai, la ilaha illallah. Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu ikon faɗan gaskiya, Allah kar ka bari a ifa ta abin da muke so ta riƙa rinjayar mu har mu riƙa kuskure muna faɗan abin da ba daidai ba. Abin da nake so, abin da muke a ɗariƙar Tijjaniya, kai da kanka ka faɗa, Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin diwanin shi, ka karanto mutane sun ji, hal a fa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wirdi linaili safai famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairi wara'i fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi fawridi lida'il abdi ko lida'il qalbi aini dawa'i ce ruwaidukum la tunkiru an jahalatin li baghyin wa udwanin wa aini jafa'i. Sai ce shi fa zikirin, shi fa dariƙan nan ba komai ba ne ba in banda la ilaha illallah da salatin annabi da istighfari. To dan Allah, mutumin da ya zo kana zaune kai musulmi sai ce wane, na ce na'am, ina baka shawara kullun da safe ka yi istighfari 100, da yamma ma ka yi. Kullun da safe ka wa annabi salati 100, da yamma ma ka yi. Kullun da safe ka yi la ilaha illallah 100, da yamma ma ka yi. Kaga wannan duk shagulgulan duniya kar ka bari su ɗauke ma hankali, ka yi ta yi har ka bar duniya, yanda baka bar ayyukanka na duniya ba na rayuwa, to wannan ma kar ka bari ko. So da haka dan Allah yanzu wannan mutumin da ya kira ka ya ɗora ka akan wannan, sai a ce wai ya ɗora ka akan wani abu wanda ba da asali a addini. Kai jama'a, to idan abin da muke karanta a ɗariƙar Tijjaniya bai da asali a addini, ga wani abu, ga wani abu, a kawo addinin musuluncin a aji. Idan aka kawo shi aka aji, sai a ce mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba, misali mu ɗauka dukkan kayayyakin musulunci a kawo su sai a zuba a cikin wani kwando. In aka zuba sai a ce mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko duk mutane su zo, da mutane suka zo kowa ya leƙa ga me yake da shi a ciki. Mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da muka zo sai 'yan izala suka ce ai mu ba musulmai ba ne, saboda haka ba za mu leƙa cikin kwandon nan mu ɗauki komai. Sai ce a muna da kayan mu a ciki wanda kowa ya san kayan mu ne. Ce to a bar mu mu tsintsince kayan mu daga cikin kwandon, in ya so sai mu bar muku kayan ku mu tafi da namu, abin da ya rage a cikin kwandon shikenan ya zama naku, amma a bari mu ɗauke namu. Ina buga wannan misalin, mai hankali ya biyo ni akan wannan misalin dan a gane shin wai in an fidda ɗariƙar Tijjaniya nan daga musulunci me aka rage. Sai suka ce to shikenan ku leƙa, amma duk abin da za ku faɗi kayan ku, ku tabbata fa mun yadda naku ne. Sai ce to sai mu ce a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba a ba wanda baya kula da sallah ɗariƙar Tijjaniya. Dan Shehu Tijjani daga cikin sharuɗan da baya yarda ma ya baka ɗariƙar Tijjaniya sai ka riƙe su akwai sallah. So da haka sai a ce ku ba mu kula da sallah cikin jam'i, sai su bar mu mu duba wannan kwandon inda salatul jama'a take sai mu fidda ta, wannan kayan mu ne. Shaida shine muna da masallatan mu a ko ina, kuma wannan masallatan namu ana raya su da salawatul khams.
Ashe sallah kayan mu ne, sai a bari ido to kuna yi kayan ku ne a cikin kwandon nan, sai mu fidda sallah sai mu riƙe. Sai ce to a cikin dariƙar tijaniyyar nan idan za mu yi lazumi misali mukan ɗauri niyya, sai a ce to niyyar ma ku fidda ba ma buƙata. Idan mun yi niyya sai muna karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, sai mu karanta Fatiha, sai a ce da a'udhu billahi da bismillahi da Fatihan da kuke farawa da su duk ku ɗauke wannan, mun san kayan ku ne. Sai mu ce to in mun kammala sai mu kama istighfari, sai ce istighfarin ma ku ɗauka wannan mun san kuna yi. Sai mu ce to muna yin salatin annabi bayan mun gama istighfari, sai a ce ku ɗauki salatin annabi. Sai mu ce to bayan mun gama muna la ilaha illallah la ilaha illallah, sai ku ɗauki la ilaha illallah. Da Allah mu tsaya iya nan ma kar mu faɗi sauran. Da Allah kwandon wannan da aka zubo kayan musulunci a ciki, sai aka ce mu fidda kayan mu dan ba a so a yi sharing da mu, mu ba a yadda da mu cikin musulunci ba, duk abin da namu ne mu fidda. Sai muka fidda sallar jam'i, sai muka fidda a Fatiha, sai muka fidda niyya, sai muka fidda istighfari, sai muka fidda salatin annabi, sai muka fidda la ilaha illallah. Da Allah wannan kwandon na musulunci yanzu da ake da'awa, idan an leko an iske wani abu kuma an rage wa musulunci, akwai musuluncin da zai yi wanda babu wannan abubuwan? Ashe ko kai da kake cewa musulmi ne sai da kai irin abubuwan da muke yi, sai dai bambancin mu da kai, kai kana yi kaɗan, mu muna yi da yawa, shine kawai bambancin mu da kai. Kai ma kana istighfari, sai dai kaɗan kake yi, ni kuma ɗan tijjaniya ina yin da yawa. Salatin annabi kai ma baka zama musulmi sai da ka zama kana yin shi. Bambanci na da kai kawai akan salati, kai kaɗan kake yi, ni kuma da yawa nake yi. La ilaha illallah nan kayan musulunci ne. Bambanci na da kai ma baka zama musulmi ba sai da kai da la ilaha illallah. Kawai bambanci na da kai akan la ilaha illallah, kai kana yin kaɗan, ni ina yin da yawa. So da haka idan ta bi daga daga sai in ce to shikenan, oke, ashe abubuwan nan da muke yi kai ma baka yarda a raba ka da su, ashe kai ma ka yarda kana yi. Eh, to me bambanci? Ce ai ni kaɗan nake yi, ko kuma da yawa kuke yi. Oke, to shikenan, mu muna cikin ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira, zikran kasira, sifar ya ayyuhal ladina amanu. Su kuma a munafikai, su kuma a wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna allaha illa qalila. So da haka ya kamata jama'a, mutumin da zai faɗi wai ɗariƙar tijjaniya, wai ɗariƙar tijjaniya wai ta kawo zikirori da ba su da asali, dan Allah ya yi wa kanshi insafi. Ni ina kira da wannan abun ba wai mu riƙa zagin juna ko mu riƙa aibata juna ba, a'a, mu yi wa juna insafi. To wannan abin da ya faɗa kenan. A sai cewa yayi a halka ta 61, ci gaba a cikin maganar da yake akan Muhammad bin Abdul Wahhab da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A halkar shi ta 61 sai ya ce mutane da yawa sun yi mamaki da yayi bayanin cewa Wahabiyya ta rigayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda sun zaci cewa ɗariƙa ta rigaye su. Idan kun tuna, wanda zai koma ya saurari wannan halka ta 61, a farko farkon ta yana magana sai yake cewa wai a halkar shi ta baya ta 59 da yayi magana akan ɗariƙar Tijjaniya, Wahabiyawa, wato Muhammad bin Abdullah ya girma Shehu Tijjani, sai ce wai da yi wannan karatun na jiya a ce mutane da yawa fa sun yi mamaki, dan su fa sun ɗauka ɗariƙar nan ita ce tsohon abu, Wahabiyan nan ita ce sabon abu. To ai da ma ka rawa kallahu, kai ma ka kasa warware wannan tarihin balle masu sauraron ka. Ai masu sauraron ne karatun nasu bai kai su iya gane wannan ba dama. Kuma wannan shi ke ƙara tabbatarwa. Akwai wani ɗan uwa da ya challenge ɗina, ya ce wai na ce masu sauraron malam jahilai ne. A'a, ka yi haƙuri, wato waƙi'i ne ya sanya mun nake zaton hakan, tunda duk abubuwan da yake faɗa wanda basiɗai ne sosai, ya kamata a ce duk mai ƙwaran mai ɗan wato biza'a musjatin a cikin ilimi yana da ita, sai in ga ku ba ku da ita, sai nake zaton ƙila ko jahilcin ya kawo haka. In ko ba jahilci ba ne ba masu sauraron malam, to masu son zuciya ne. In dai yanda ɗan uwa ya mun magana ta WhatsApp yayi faɗa ya ce ina cewa masu sauraron malam wai jahilai, wawayen masu sauraron shi, jahilan masu sauraron shi, wai in ba a hankali kalma fa za ta dawo kaina, ni ne zan zama wawa kenan, zan zama jahili. Na ba komai, ni ai ba ni ba, shehannan mu ma duk ba maganan wauta ko jahilci, kafirta su ma fa kuke yi. Saboda idan ka ambace ni ko wai na zama wawa ko jahili, wannan abu ne ai basiti, wannan abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. So abin da dai nake so in faɗa shine wannan abin da mutanenka ba su san wannan ba, ba sun ce an haifi Muhammadu bin Abdul Wahhab hijira 1115 ba, ba su haifi Shehu Tijani hijira 1150 ba. Ai wannan rishin karatu ne. Ashe idan na ce masu sauraron ka ba su da karatu, ni ban yi ƙarya ba.
Tunda kai ka faɗa ka ce lokacin ma da ka fara fito da wannan mutane da yawa sun yi mamaki dan ba su sani ba. To da Allah wanda bai sani ba in ka ce mai jahili ka mai ƙarya? Ta Maulana Shehu Talib wasu sai ce gaskiya ce, sai dai gaskiyar da babu ladabi a cikin ta ko? To ku yi haƙuri da na ce jahilan masu sauraron shi, ku yi haƙuri, na muku ladabi, ba haka ya kamata ba. Sai ya ƙara ya ce danganta su da ake da sunan wahabiyanci an yi haka ne dan in an danganta su da mai da'awar na asali to za a ce musu Muhammadawa. To dan a guje wannan kalmar mai kama da yabo shi ya sanya aka ambace su da wancan sunan. To shi ma ai sunan Allah ne, saboda haka shi ma yabo ne. Da ya faɗi wannan sai ta kawo ayoyi da suke sufanta Allah da sunan shi na Wahabu ko sufa shi ta kyauta. Abun mamaki, yanzu kawai daga mujarradin suna shi kenan sai a ɗauka mutane sun zama mutanen kirki. Suna kawai, suna yana yi. In suna yana yi shikenan, in kuna ganin ana yi auna lada ko nagartan mutum da sunan da ya ba kanshi kaɗai ko sunan da wasu suka ba shi kaɗai, in kuna ganin addinin ku ya gamsu da cewa ba da suna kaɗai ya isa, so da haka kai riƙa kawo ayoyi don kare sunan, shikenan ku je ku yi. Mu dai abin da muka fahimta, abin da yake kai nagartan mutum a cikin addini shine imanin shi da aikin shi na ƙwarai. Wannan da shi muka gamsu, ba wancan magana din ba. Sai ka ce zamanin ɗan Abdul Wahab yana da alaƙa da zamanin ɗan Fodiyo da na Shehu Tijjani, amma dukkansu ba wanda ya ɗauki alƙalaminsa ya rubuta cewa da'awarsu tana da haɗari saboda na 'yan baya. Wato yana a nan bayan duk yawancin jawabin sai cewa wai kuma wani abu da za ku kula. Shehu Tijjani ya haɗa zamani da Muhammad bin Abdul Wahab. Shehu Ɗan Fodiyo ya haɗa zamani da Muhammad bin Abdul Wahab. Sai ce amma abun mamaki da Shehu Tijjani da Shehu Ɗan Fodiyo ba mutum ɗaya da ya ɗau alƙalamin shi ya rubuta wa duniya haɗarin wahabiyanci. Sai ce da suna da haɗari, ai da waɗannan malaman sun rubuta wa duniya cewa wannan jama'a suna da haɗari, saboda haka a guje su. To, a nan daidai wannan kalmar zan ba da amsa kuma ga wani ɗan uwa wanda ya mun magana jiya, yake ban shawara cewa ya kamata yadda mutanen nan suke ɗauko littattafan maƙiyan ɗariƙa suna karantawa suna wa 'yan ɗariƙa sharri, mu ma mu riƙa ɗauko littattafan maƙiyan izala da suka rubuta a kansu, mu ma muna ramawa. To a nan ɗan uwa ina baka haƙuri kuma ina ƙaddara shawararka da kyau, amma ina so in faɗa maka mu fa ba a koya mana addini cewa sai mun ɓata wani za mu yi addini, mu ba haka aka koya mana ba. Ba haka aka koya mana ba. Mu abin da muka ɗau aka koyar da mu, mu yi ta kanmu, mu yi ƙoƙarin gyara kanmu, sauran jama'a mu musu kyakkyawan fata kuma kar mu ga mun fi wani. Wannan shine abin da aka koyar da mu. Shi ya sanya idan yanzu wani mutum kamar ɗan wahabiyya ko ɗan izala ko ɗan salafiya zai ɗauko littafi na maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya kamar Taqiyuddin Hilali, sai ya riƙa karanta wannan littafin na maƙiyin Tijjaniya yana yi wa 'yan Tijjaniya hujja da shi yana zagin su. Sai na ji ciwo, sai na je na ɗauko wani littafi na maƙiyin wahabiyya sai na karanta na zazzage Muhammad bin Abdul Wahhab. Ai na zama kamar shi kenan. To kuma wani raddi zan mai ni mato in haka ne? Ni ba abin da nake ƙoƙari, abin nan da malamin ne yake ba daidai ba ne ba, ni ba sunna shi ta burge ni ba, sunna shi bata burge ni ba. Abin da nake ƙoƙari, abin nan da malamin ne yake ba daidai ba ne. Ba a yin addini da cin zarafin wasu mutane. Addini ana yin shi ne da kai nagarta, ka kuma kira mutane da abin da ka rubuta a bayan bana ka gafarta malam. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ba da zagi ba. Fir'auna ma duk kafircin shi da Allah ya aika masa Annabi Musa da Haruna sai da ya musu nasiha tabaraka wa ta'ala, ya umarce su da me? Fa qula lahu qawlan layyina. In dai Fir'auna kafiri qarara qarara wanda har a kafircin shi ya ce shi Allah ne, amma Allah da ya tura mai mai wa'azi bai ce ku zazzage shi ba, bai ce ku zazzage shi ba, ce ku gaya masa kalma mai daɗi. Izan zai yuyu a ce kuma yanzu wani mai wa'azi ne zai zo kuma ya samu ma musulmi ya riƙa gaya masa mummunar kalma. Abun mamaki da Annabi Musa da Haruna suka zo alaihi salam, suka yi wa Fir'auna nasiha, suka yi masa wa'azi da kalma kyakkyawa kamar yadda Alƙur'ani ya musu umarni, fa qula lahu qawlan layyinan. Abun mamaki sai Fir'auna shi kuma sai ya harzuka, shi kuma sai yake zagi, Yana cewa su Annabi Musa fa kafiri ne, ni ne mutumin kirki, duk mutumin da yake son ya shirya hanya ta zai bi, kar ya bi ta Annabi Musa. Wai saboda Annabi Musa zan mai sassauƙan harshe, wannan ta ba Fir'auna dama ya bazama ya riƙa kafirta Annabi Musa, na cewa shi kaɗai ne akan daidai, Annabi Musa kan kafirci yake. Ko alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, in ji Fir'auna. Kai fa kafiri ne fa, ya nuna Annabi Musa wa anta minal kafirin, kai fa kafiri ne fa. Amma ya tara mutane shi ce ma urikumu illa ma ara wa ma ahadikumu illa sabilar rashad. Jama'a ta ku ji da kyau, babu wani abu na gaskiya sai abin da nake gaya muku ɗin nan. Ni fa shari'a nake dora ku akai. Dan Allah ku gara sauƙin harshen Annabi Musa a wa'azi ya sanya Fir'auna yake maganin kai ya kamata ma ya ce shine akan daidai, Annabi Musa ne akan kafirci. Saboda haka ƴan uwa mu yi haƙuri, irin wannan sassauƙan usulubin da muke bi na mu ba ma mutane sharri, illa iyaka in ma mun ga masu wa mutane sharri mu yi ƙoƙarin nuna musu abin da suke ba daidai ba ne. Wannan shine sunnar da Allah ya ɗora annabawa akai, ita za mu bi. Amma sunnar a yi wa mutane wa'azi da kakkausan harshe har ma a kafirta su, ka kafirta wasu ka tsarkake kanka, wannan usulubi ne irin na Fir'auna. To duk wanda ya bi wannan usulubin ni ba zai burge ni ba balle in bi shi. Saboda haka dan uwa da ka bani wannan shawara, ina girmama shawaranka, amma ina so in faɗa ma idan har ya zamana na yi wannan abin da ka faɗa, ni ma na dawo kamar su kenan. To ni da nike akan kadamin waɗanda Allah ya aika ya ce fa qula lahu qawlan layyinan, na sabka in bi kadamin waɗanda za su kalli mutumin kirki su ce masa wa anta minal kafirina, su kalli kansu su kira duniya su ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ai in na yi haka na yi asara. Saboda haka a wannan magana da malam yayi cikin girmamawa, ina so in ce masa dalili guda biyu. Dalili guda biyu shi ya sanya ba a ga rubutun Shehu Tijjani akan Muhammad bin Abdul Wahhab ba ko na Shehu Dan Fodiyo da almajiran Shehu Dan Fodiyo. Dalili shine na farko, su waɗannan malaman kamar yadda na faɗa ma har suka gama rayuwarsu da awar Muhammad bin Abdul Wahhab ba ta fita daga ƙauye ba, tana can a ƙauye a Dir'iyya, tana can a ƙauye. Da'awar daga shi sai ƙauyawa ne suke abinsu. A ƴan uwana kar ku ji ina ta faɗan cewa ƙauye ƙauye, ni ma mutumin ƙauye ne, ba wai ina wulakantar da ƙauye ba ne, a ina faɗan abin da ya faru ne kawai. Garin yadda yake ƙauyen ƙauyen ne, ƙauyen ne, ƙaramin gari ne Dir'iyya, sarkin ƙauye ne gare su a lokacin, ƙauye ne. So ba ina faɗa ba ne ko dan in kaskantar da mutumin ƙauye, dan ni ma mutumin ƙauye ne, kawai da ina faɗan abin da yake tabbatacce. So da haka lokacin da'awar Muhammadu bin Abdul Wahhab ba ta fita daga ƙauye ba, na ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan malaman su ba su ɗauki addini a yanda ka ɗauke shi ba, cewa wai ba a gina nagarta sai an soki wani. Su ba haka suka ɗauki addini ba. Abinda suka ɗauki addini, ka gyara kanka, ka yi kira da mutane ta hanyar kyakkyawar ɗabi'arka da kyakkyawan aikinka da kyakkyawan zancenka, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, ya kira mutane ne da kyakkyawar ɗabi'a shi, ko qalahu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiqi. Ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce kafirai sun cutar da Annabi ba irin cutarwar da ba su mai ba, sai ce amma shi ko bai gushe ba, da tafshin ɗabi'a yake bin su yana shiryar da su. To haka ake yi. So su waɗannan magabatan namu haka suka ɗauki a koyarwar addini, ba sun ɗauki koyarwar addini ba ne a matsayin sai an zagi wani ko an ɓata wani sannan za a gina da'awa. Ba wata da'awar da ake ginawa da zagin mutane ko kafirta, sallah kiyaye. A har wa yau a ci gaba da maganan Muhammadu bin Abdul Wahhab da shi malam yayi a cikin halkar shi ta 63, ya sake kawo magana, sai ce Muhammadu bin Abdul Wahhab ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35, saboda haka ya riga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kenan bai zo da sabon abu ba addini. Anan sai ne mamaki, duk bayan yayi wannan dogon jawabin, yayi sharhi da yawa akan wannan kalmar a halka shi ta 63 wanda ya gabatar a ranar 30 ga watan da ya wuce, wanda yake so zai iya komawa ya saurare ta. Duk yayi wannan jawabin sai ya ɗora bayani ce to ku ji fa da kyau, Muhammad bin Abdul Wahhab ba shi ya zo da sabon abu ba, Shehu Tijjani ya zo da sabon abu, dan ya girmi Shehu Tijjani. Saboda haka tun da ya girmi Shehu Tijjani bai zo da sabon abu ba. Okay, daman abin da ya bi mamaki shine daman abin da aka zo da shi bayan Shehu Tijjani shine sabon abu. Kaga a nan wata yaudara jama'a ku lura. Abinda ma'aunin sabon abu shine abin da aka zo da shi bayan Annabi Muhammadu. Kaga da ke mu yana cewa dariƙa ta zo bayan Annabi Muhammadu, saboda haka muhdasatul umur ne.
To sai ya ga Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma tashi wahabiyancin. Kun fahimci wannan hikimar da yake so amfani da ita ga mabiyan shi? Wato ɗariƙa suna zagin ta ce ai an ƙirƙire ta ba annabi Muhammadu, duk abin da aka ƙirƙira ba annabi Muhammadu bata ne. Wa kullu bid'atin kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalal, kullu dalalatin finnar. Ko suna wannan. To da ya zo magana akan Muhammad bin Abdul Wahhab, idan aka ɗau wancan karatun nashi, da Allah in an sa Tijjaniya a ciki an fidda Wahabiyya, tunda zamani ɗaya suke, kaga ba a fidda ta ko? Sai ya juya, sai ya juya, sai yake cewa ai tunda ta zo kafin Tijjaniya ba sabon abu bace. Wato ashe da mun sai abin da ya zo bayan Shehu Tijjani ne yake zama muhdasatul umur, sai abin da ya zo bayan Shehu Tijjani yake zama muhdasa. Malam, ba haka ba ne, a daina yaudarar mutane da irin wannan usulubin. Kawai wahabiyanci shi ma na cikin muhdasatul umur, shikenan malam, kawai a bar wannan zancen. In dai dariƙar Tijjaniya tana cikin muhdasatul umur, to wahabiyanci ma na cikin muhdasatul umur, bas kawai. In ka dai wasu 'yan dabaru ka fidda wahabiyanci daga muhdasatul umur, to mu ma sai mu bi irin wannan usulubin naka mu fidda ɗariƙar Tijjaniya daga muhdasatul umur. In ku ka duk hanyar da ka bi ka saka Tijjaniya cikin muhdasatul umur, ga ta malam, za mu sanya wahabiyya ta irin wannan hanyar da ka sanyo mu. So da haka wai da ya fahimci za a wannan abin bayyana ga al'umma, yana da awa zuwa ga wata ƙungiyar da aka ƙirƙira a cikin ƙarni na 11 na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatin manzo Allah da shekara 1000 da wani abu, ko yana so kuma ya kare ta, sai ya ce to ma'aunin da ake gane sabon abu da ba sabo ba shine Shehu Tijjani. Kaji da Allah abun mamaki, Allah ya sauke. Sai dawo ce sannan duk wanda ya girme ka da shekara 35, to ko kun haɗa zamani da shi sai dai ya zame maka matsayin mahaifi ba ma yaya ba. A nan ya yi wannan maganar, bari in kunna ta aji, in ya so sai ta zama kamar ita ce khatimata saboda lokaci ya tafi. Abinda nake so in yi magana a nan, yana so ya kawo wannan magana ganin cewa wai tunda Muhammad bin Abdul Wahhab ya girma Shehu Tijjani dole a girmama shi. To amma abinda na yi mamaki, ya san wannan ka'idar. Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, shekara nawa ba Asadi Sunna, amma kowa ba wanda bai ji irin harshen da yake saki na cin mutunci ga Maulana Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ba. So ashe kai ka san Muhammad bin Abdul Wahhab ya girma Shehu Tijjani shekara 60 da shekara 35, za a iya kaddara darajar Muhammad bin Abdul Wahhab, amma kai Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala anhu ya girme ka da abin da yafi haka, kai kuma ka dawo kana cin mutuncin shi da sauransu. Wannan abun ya kamata malam a riƙa kula dai, a san abin da za a yi na adalci dan Allah.
الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فردا، ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام ضرا. Kafin shi na sufaye bin Abdulwahab Muhammad shine a Sheikh Muhammad bin Abdulwahab 150 hijira biyar sannan aka yi wannan bayani da muka yi domin su sun ɗauka cewa Shehu Ahmad Tijjani ya riga Shehu Muhammad bin Abdulwahab. Muhammad bin Abdulwahab shine ya zo da sabon abubuwa bayan Shehu Ahmad Tijjani ya riga shi, wanda kuma wannan magana gaskiyar magana ba haka take ba. Ko da Shehu Ahmad Tijjani ya addace Qur'ani kamar yadda ake faɗa da shekara 7, lokacin Sheikh Muhammad bin Abdulwahab yana da shekara 42 a duniya. Kun ga ba tsaransa ba ne kwata-kwata. Duk wanda ya girme ka ya baka shekara 35 wajen zuwa duniya, to ka san ko da ko zamani ya haɗa ku da shi, sai dai ya zamanto matsayin mahaifinka a shekaru ya fi ƙarfin ya zama yaya. Wannan kenan. Da haka yana daga cikin abin da aka jujjuyar wani.
To kun ji, ya yarda in an girme ka da shekaru kana da wata darajar da za a baka ko ta yaya ko ta uba. Ya yarda da wannan tunda magana ta zo kan Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma idan ta zo kan su Maulana Shehu Dahiru Bauchi, a'a, wannan kan za a ci mutuncin su fa yanda aka ga dama, wane ne wane ne. Akwai wani magana shi da nake so in faɗa wani in danna sai mu ta zame man khatama. Ku yi haƙuri, da na ce wannan za ta zama khatama saboda munasaba. Yayi wata magana cewa shi wato wuyan shi ya kai matsayin da yake ganin shi fa ko sahabi ya faɗi magana, ko sahabi ya faɗi magana, to bata zama dole ya ɗauka ba. Bari mu ji inda yake faɗin wannan. To idan tunda usulubin shi ne haka, wato ba wai wanda ya girme ka da shekara 35 ba Asadi Sunna, nan ka ce wanda ya girme ka da shekara 35 zai zama maka matsayin yaya ko uba ko, amma kuma gashi kai kana kira cewa ko Ka ba. Bari mu ji wannan zance na shi. Ko sahabi ya faɗi magana?
A daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Ya sa mai fi kaddi kawai.
Ya faɗi wannan a cikin halkar shi ta 71.
Idan Allah ya sa ya samu mun gode ma Allah da Allah ya ru'asa'u hadhihi al-firaq, wayannan shugabannin ƙungiyoyin su haɗu, wa yaquluna su bayyana tsakanin mu kitabullahi wa sunnatu rasulihi fal natahakam ilayhima, tsakanin mu akwai littafin Allah da sunnar Manzon Allah, la ila al-ahwa'i wal ara'i, ba zuwa ga son zuciya ba da ra'ayi, wala ila fulanin aw fulanin, ba zuwa ga wani ko wani ba. Ana maganan addini, ka je ka kawo in ce maka waye shi, in na ce ba zan bi shi ba, Allah ne ya aiko min shi, da zaka ce dole sai na bi shi. Duk duniya a gane ba wanda maganarsa ta zama dole a kaina sai Muhammadu dan Abdullahi.
Kun ji, duk duniya a gane ba wanda maganar shi ta zama dole akan shi sai Muhammadu dan Abdullahi. To ba nan ne point ɗin ba, ku ji na gaba.
Sallallahu alaihi wasallam. In magana ce a ɗaiɗaiku ko sahabbai suka yi ta, in ba ijma'i ba ne, ka gane ba ta zama dole a kaina, ballantana maganin wani malami a wannan zamanin.
To kaji ina da awar shi ta cewa yana kira a kawo magabata, magabata, magabata. Kun ga ya huce mu, ya ce ko sahabi, ko sahabi, wai in ba ijma'i aka kulla ba, in dai ba ijma'i to ko sahabi ya faɗi magana, ko sahabi ya faɗi magana ce bata lizamce shi ba. Wannan da yana da usulul fiqh zai ji menene matsayin ƙaulin sahabi wajen hukunci a fiqhu a musulunci gurin malaman malikiya musamman ƙaulin sahabi. Kuma koda wasu daga cikin malaman usul ba su ɗauki ƙaulin sahabi a matsayin a usul na gina fiqhun mazhabarsu ba, na san dai sahabi yayi infiradi da ra'ayi shi kaɗai ya faɗi fahimta, wallahi ta fi ta Asadus Sunna su dubu miliyan ba iyaka. To amma kaji ya ce wai ko sahabi, wai in sahabi ma faɗin magana sai in ta zama ijma'i, amma in ba ijma'i ba ne shi bata lizamce shi ba. To saboda haka yanzu ka dawo kana magana akan Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya ba mutum shekara 35, kana ganin yana da wata daraja akan shi, amma kai akan ka na zamaninka ka ƙetare, ka taɓa su Abubakar Gumi, ka taɓa su kowa. To yanzu gashi ka ce ko sahabi kai maganar shi bata lizamce ka ba sai in ijma'i aka kulla. To kai yanzu waye jagoranka a duniya? Kuma kana cewa wai an yi magana sai an dawo an ce muku wane ne. A lokaci dai ya mun tsawo sosai, ina ganin zan takaita a nan gudirin ba tare da cewa na cimma ƙudurin da nake da shi na maganganun da nake so in tattauna a yau ba, saboda maganganun da yawa, kuma shi abin da muka danna na audience ya ɗan ci mana lokaci sosai. Za mu dakata haka sai a halka ta gaba zuwa gobe idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko ya ara mana rayuwa. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, ya ba mu ikon yin aiki da gaskiya ba da son ra'ayinmu ba, kuma Allah ya ƙarfafi zuciyarmu da cewa za ta yarda ta bi gaskiya ko daga hannuwa gaskiyar nan ta bayyana. Allah ka ƙarfafi zuciyarmu na ganin ta yarda za ta guji ɓanna ko da ko wane ne yake aikata wannan ɓanna ɗin. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta'assubancin da ke tsakanin mu lamarin addini, kawai wane ya faɗa na yarda ko da ba daidai ba ne, wane ya faɗa ban yarda ba ko da daidai ne. Allah, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ka riskar da al'ummar musulmi, Allah ka kawo mana littafi na wannan musiba bi jahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.